Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 92, na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Khalil ya yi wa Momi waya, ya gaya mata magungunan Nihad suna cikin akwati. Inda ba ɓata lokaci ta ciro magungunan ta bata ta sha. Tana shan maganin ita kuma ba a ɗau lokaci ba bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya daren nan Momi ba ta wani rantsa ba, to ina ma ta ga kwanciyar hankalin bacci. Lokaci-lokaci kuma take shiga ɗakin Nihal ta duba ta, sannan ta dawo ta ci gaba da sallanta. Inna kuwa na falon Abba, a nan aka mata shimfiɗa da bargo don ta ƙi bin Alhaji Abubakar gida. Ita ma dai ba ta yi baccin kirki ba, sai sallah take tana roƙa ma ɗanta lafiya a wajen Allah. Duk a daren ta yanke shawarar kawai ta ɗau Nihal ta kai ta Bauchi wajen ƙanwarta har Allah ya sauke ta a can. Don idan har uban na ganinta a gaban shi da ƙyar ya samu lafiya har ya tashi, gwara kawai ta nesanta ta da shi ta kai ta can inda ba ta san kowa ba ta yi rainon cikinta, tunda ta ji an ce ba za a zubar ba. Umma ma dai yanda ta ga rana haka ta ga daren nan, babu ko ɗigon bacci a idonta. Yanda take ji kuma a jikinta ta san jininta ya ƙara hawa. A daren nan ta yi mugun da ta sanin abubuwan da ta aikata, ta yi da na sani ya fi a ƙirga. Kamar yadda Inna ta faɗa, babu abin da yaranta suka rasa gun Abba, kawai son zuciya ne ya kai ta ya baro. Duk da baya nuna musu irin son da yake ma Nihad ɗin a fili, amma ba su taɓa kawo buƙatunsu ya ƙi ba ko ya hana su. Nihal ce dama ba ta iya tambayarsa abu, komai take so sai ta bi ta hannun Umma. Shi ko Abba idan baka tambaye shi ba zai yi tunanin baka da buƙata ne. Nihad kam kullum cikin tambaya take, kuma kullum cikin bata yake. Usman da Faruk gaba ɗaya daren suna tare da abban nasa a ɗakin shi. Khalil dai lokaci-lokaci yake shiga ya duba jikinsa a cikin daren, idan ya duba shi kuma ya koma ɗakin Faruk. Momi na son shiga ta duba Abban amma ta kasa zuwa, sanin Inna na falon nasa, sannan su Faruk na bedroom ɗin shi. Ƙarfe 4 da ‘yan mintuna Momi ta samu ta kwanta bacci ya ɗauke ta. 4:30 Khalil ya fito daga ɗakin Faruk ya nufi ɓangaren Abba. Duk da bayan awa ɗaya da shigarsa ya duba shi. Kwance ya sami Inna a falon tana bacci har da munshari, wanda ɗazu da ya shigo idonta biyu tana ta sallah. A hankali don kar ya tashe ta ya nufi ɗakin Abba. Ɗazu da ya shigo Faruk ne kawai ke bacci, Usman idonsa biyu, amma yanzu kuwa duk bacci suke saman kafet ɗin ɗakin. Ya ƙarasa saman gadon yana kallon Abba don ba a position ɗin da ya bar shi ɗazu ya same shi ba. Ya karkace kansa da ke kan filo. Dukawa Khalil ya yi, murya can ƙasa ya ce, "Abba, ya jikin?" Abba bai ce masa komai ba, ya kai hannu zai gyara masa kwanciyar saboda kar wuyansa ya yi ciwo. Sannan ya danne hannunsa mai matsala. Khalil ya fi sakan 20 yana kallon Abba babu ko ƙiftawar kirki. Can ya kwantar da shi da sauri, ya cire filo ɗin da yake kai gefe yana duba duk wani motsi na jikinsa. Ji ya ƙafafuwansa sun kasa ci gaba da ɗaukansa, bai san sanda ya tsuguna a ƙasa ba yana ci gaba da kallon Abban. Lokaci ɗaya ya haɗe kansa da gefen gadon, hawaye na sauka a idonsa. A hankali yana furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a zuciyarsa. Muryar Faruk ya ji yana, "Ya yi bacci?" Khalil dai bai iya ya ɗago kansa ba. Faruk ya miƙe ya dawo kusa da su ya ce, "Ya samu baccin?" Hawaye kawai ke sauka a idon Khalil, ya kasa ce masa komai. Faruk ya kalli position ɗin da Abba yake, sai kuma ya kalli Khalil da sauri, lokaci ɗaya ya ji gabansa yana faɗuwa.
Ya duka gaban Abba da sauri ya riƙo hannunsa yana jijjigawa ya ce, "Abba." Ya ga ko motsawa Abba bai yi ba. Kiran da Faruk ke ma Abban ne da ƙarfi ya tada Usman ya tashi tsaye da sauri. Faruk ya kai kansa ƙirjin Abba, jikinsa na rawa domin ya ji bugun zuciyarsa. Ganin abin da Faruk ya yi, Usman ya nufo shi a hankali, tashi ya ce, Me kake nufi da haka?" Shi dai Khalil ya kasa ɗagowa ya kalle su gaba ɗaya, hawaye ya kasa zuba daina zuba idon shi. Faruk ya haɗe kai shi ma da jikin gadon, hawaye na sauka idonsa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hayaniyar Usman ne da ke jijjiga Abba yana kiransa ya tada Inna. Da gudu ta shigo ɗakin a rikice, jiki na rawa ta ce, "Menene kake kiransa haka, Usman?" Usman ya fashe da kuka ya durƙusa nan ƙasan ɗakin. Inna ta tafi saman gadon da sauri, ko'ina na jikinta na ɓari, tana cewa, "Ku gaya min me ya same shi, me ya samu ɗan nawa? Wayyo Allah na, ku gaya min don Allah." Ganin babu mai shirin ba ta amsa, ga Khalil da Faruk sun ƙi ɗago kai. Usman kuma ya yi zaman dirshan a ƙasa ya riƙe kai yana kuka, ta fashe da matsanancin kuka. Da gudu ta fice daga ɓangaren ta shigo main falo a gigice, ta saki salati da duk ƙarfinta, sai kuma ta fasa ihu ta ɗaura hannu a ka tana ta zaga falon. Momi ce ta fara fitowa da sauri daga ɓangaren ta tsorace, sai ga Umma ma ta fito da su Kamila. Nihad ma ta fito daga falon Momi. Inna na kallon Momi ta ƙara ƙwala ihu tana girgiza kai ta ce, "Na shiga uku Maryam, wayyo Allah. Maryam, na shiga uku na lalace. Su ce min wasa suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kuma ta faɗi a nan ƙasa. Umma dai jikinta sai rawa yake, ta kasa ƙarasowa cikin falon. Momi bata ƙara kallon Inna ba, ta yi ɓangaren Abba, duk jikinta na rawa ta shiga. Nihad bata san sanda ta bi bayanta ba ita ma da sauri. Sai dai sanda Khalil ya miƙe ya ja ma Abba abin rufarsa ya rufe hakansa. Momi ta shigo ɗakin, banda kuka babu abin da Faruk da Usman suke. Momi ta ji wani jiri ya ɗibe ta, ta faɗi a sume nan ƙasan ɗakin. Wani ƙara ne ta ƙwala da ƙarfi, ita ma ta silale nan ƙasa. Kafin wayewar gari gidan Abba ya cika babu masaka tsinke da jama'a, ko wajen fakin babu a layin. Abokanansa na wajen aiki, 'yan uwa da abokan arziki, maƙota waɗanda ya taimaka a rayuwa. Yaran 'yan uwansa da yaran abokansa duk dai ga su, babu dai wanda bai ji mutuwarsa ba. Da yawa al'umma sai da suka yi ƙwalla, shaidar da Abba ya samu kuwa ba a cewa komai, an masa shaidar mutumin kirki mai riƙe ibada, sannan mai tausayi da taimakon talaka. Aminu kuwa kai ka ce mahaifinsa ne ya rasu, don can bayan gidan ya tafi ya dinga kuka yana buga kai. Haka Saminu da Isiya ƙarfe 8 saura Janar da abokanansa biyar suka iso gidan tare da Mami da su Mimi. Mami ta fi ko kan Mami ya fi na kowa ɗaurewa, ta kasa kallon Momi, ta nemi waje a falon da ke cike ta zauna tana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Zuwansu gidan da kuma position ɗin da Abban ya zauna cikin falon yana magana cikin girmamawa cike da dattako kawai take tunawa. Irin kukan da Umma ke yi a falo dole a tausaya mata, duk ta firgice ta dawo kamar wata taɓaɓɓiya. Momi dai ba mm ba mm sai hawaye, don zuwa lokacin sumanta na uku kenan. Anti Jamila da ke gefenta tana ba ta baki cikin natsuwa, ita ma dai kukan take. Haka ƙawayenta su huɗu da kowacce ƙoƙarin kwantar mata da hankali take. Ƙarfe 9 aka tafi kai Abba makwancinsa, a sannan ne Momi ta ƙara tabbatar da gaske ta rasa mijinta har abada, ba za ta iya ɗauka ba. Hakan ya sa su Anti Jamila suka shiga da ita fat ɗinta. Bayan an dawo daga kai Abba, Mami ta samu Khalil a compound tana tambayar Saniyat don tunda suka zo ba ta ganta ba. Tana son ta san halin da yarinyar take ciki.
Bai iya ya ɗaga kai ya kalli Mami ba, ya ce tana asibiti tare da wata antinta. Mami ta kasa cewa komai tana kallonsa, can ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi ɓari fa ka ce, amma dai tana lafiya ko?" Ya ce yanzu zan je can ɗin. An mata allurar bacci ne tun wajen ƙarfe 6. Mami ta kasa cewa komai gaba ɗaya, tana tausayin wannan family ɗin. A hankali ta ce, to ka je, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Ita ma mamar tata da allurar baccin aka samu aka yi mata. Ya ce bari dai in je asibitin in dawo. Kakarta ma tana asibiti. Mami ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juyawa Khalil ya yi ya nufi gate a sanyaye, Mami ta koma cikin gidan. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka ɗau wasu kwanaki da rasuwar Abba. Nihad ta ɗaga kai tana kallon sa har ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna kusa da ita yana kallon ta a hankali ya ce, "Mahaifina yana so ya magana da ke." Ta sauke idonta, hawaye na saukar mata, ba ta ce komai ba. Ya goge mata hawayen ya miƙe ya ɗago ta suka nufi ƙofa don da hijab har ƙasa a jikinta wajen ƙarfe 5 na yamma, kuma ranar aka yi sadakar ukun Abba. Har a sannan kuma akwai jama'a sosai a gidan. Tana biye da shi kamar iska zai wure ta ta faɗi har suka iso falon Abba. Janar na zaune da abokansa a falon, sai 'yan uwan Abba biyu da amininsa da wasu abokan karatun shi. Nihad ta ƙarasa har kusa da Janar ta duƙa ƙasa ta gaishe shi cikin sanyin murya, hawaye na zuba a idonta. Ya dafa kafaɗarta cike da tausayinta ya kwantar da murya ya ce, "Ki yi haƙuri daughter, ki yi haƙuri. A yanzu mahaifinki baya buƙatar komai daga gare ki sai addu'a. Baya buƙatar wannan kukan naki. Ki yawaita yi masa addu'a, shi ne abin da yake buƙata." Kai kawai ta gyaɗa masa, hawaye na wani na bin wani a fuskarta. Ya dai yi mata nasiha masu kwantar da hankali da ƙara ƙarfin gwiwa. Sojojin da ke falon da abokan Abba na taya shi, shi dai Khalil na tsaye bakin ƙofa yana kallonta, yana tausaya mata a matsayinta na matar shi. Ya yi fatan da ma zai iya ɗauke mata duk wannan baƙin ciki da damuwa. So kawai yake ya samu space ɗin lallashinta yadda ya kamata, don har yanzu bai mata lallashin da ya gamshe shi ba. Daga ƙarshe Janar ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, "Za ka iya mai da ita." Cikin rawar murya Nihad ta yi musu godiya ta miƙe ta nufi Khalil. Abba ya ce, "Ina so na yi magana da mahaifiyarki da kuma tsohuwar matar shi kafin na tafi." Khalil ya ce shi kenan, daga haka ya bi bayan Nihad da har ta fita daga falon. Anti Jamila ya samu da har sannan ya kasa facing ɗin Momi. Ya sanar mata Janar zai yi magana da Momi da Umma. Anti Jamila ta ce to bari in mata magana. Ta tafi inda Momi ke zaune da duk ƙawayenta. Da antis suna amsan gaisuwar Inna da idonta ya ɓulu-ɓulu tana gefe zaune ita ma da wasu tsofaffin a kusa da ita. Anti Jamila ta durƙusa kusa da Momi ta ce, "Baban Khalil na son magana da ke da Umma yanzu." Inna da ta ji abin da Anti Jamila ta ce ta kalle ta a hankali ta ce, "Wace ce kuma Umma? Me haɗinta da baban Khalil ɗin da har za ta je Jamila?" Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka tana girgiza kai ta ce, "Ban yafe miki ba idan kika je da ita. Ta je ta yi masa me Jamila? Ina ce matar marigayi aka ce ki kira. Yana da wata matar ne bayan Maryam? Jira fa nake yau da daddare idan kowa ya watse gidan nan Sumayya ta haɗa kayanta ta tafi kuma haka. Ai na mata kara na bar ta har aka yi uku kuma ban ce komai ba. Ta je duk inda za ta amma ba na son ganinta a gidan nan. Allah ya haɗa mu a Darussalam." Anti Jamila dai bata ce komai ba. Inna ta kalli Momi a hankali ta ce, "Daure ki tashi ki je Maryam. Allah Ubangiji ya ƙara mana tawakkali." Miƙewa Momi ta, Anti Jamila na biye da ita har zuwa falon Abba.
Ta nemi gefe ta zauna a falon. Janar ya ƙara mata gaisuwa cikin natsuwa, nan ya dinga ba ta baki yanda ya kamata. Ita dai hawaye kawai take kanta a ƙasa ba ta ce komai ba. Daga ƙarshe Janar ya ce Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa yana kyakkyawan masauki, mu kuma Allah ya kyautata namu, Allah ya ƙara miki haƙuri da dangana. A hankali Momi ta ce amin. Abokanansa ma suka ƙara mata gaisuwa. Janar ya ɗau wani leda babba da ke gefensa ya miƙe ya tafi har gaban Momi ya ajiye mata ya ce Allah ya ƙara haƙuri. Anti Jamila ce ta yi masa godiya ta ce Allah ya ƙara girma ya saka da alkhairi. Momi dai ba ta iya ta ce komai ba. Wani abokin Janar ya tashi shi ma ya ajiye mata wani leda a gabanta ya ce Allah ya ƙara haƙuri Hajiya. Sauran abokanan Janar su ma haka suka haɗa kuɗin wajensu ɗaya duk suka ajiye ma Momi. Anti Jamila ce ke masu godiya, ita kam ba ta iya cewa komai har suka fita daga falon. Janar na kallon Khalil da ya shigo ya ce ina yaran? Khalil ya juya ya fita tare ya dawo falon da Faruk da Usman. Abba ya ƙara musu gaisuwa yana kallon Faruk ganin kamar shi ne babba ya ce kana aiki ko? Faruk ya gyaɗa masa kai ya sanar masa inda yake aiki a Kaduna. Janar ya ce hakan ya yi kyau. Ya kalli Usman ya ce kai kuma fa? Usman ya sauke kansa ya ce na samu matsala inda nake aiki. Janar ya ce ka bani CV ɗinka kafin in bar gidan nan. Usman ya ce to Allah ya saka da alkhairi. Janar ya miƙe ya ce bari in yi ma tsohuwa sallama, za mu koma Abuja yau insha Allah. Har main falo ya fita ya tafi gaban Inna ya duƙa ya ƙare mata gaisuwa sannan ya sanar mata za su koma Abuja. Ta fashe da kuka sosai ta ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, mun gode. Ai ka kyauta ka ture duk wani aikin tsaro na ƙasar nan ka jira har aka yi sadaka uku. Ina ta addu'a Allah ya sa kada mutanen daji su lura ba kai su kawo hari cikin gari, kai kuma ba ka bakin aiki ka je ka samu matsala da gwamnati. Kuka take sosai tana magana. Ya ce ki yi haƙuri baba, kuma ki rage kukan nan ki yi ta masa addu'a. Shi kawai yake buƙata daga gare ki, ki yi masa addu'a. Cikin kuka ta ce insha Allahu. 200,000 ya ajiye mata. Abokanansa ma dai suka ƙaraso suka ƙare mata gaisuwa sannan kowannensu ya ajiye mata 100,000. Ita dai kuka take kamar 'yar yarinya. Haka dai Janar suka bar gida tare da abokanan nasa don convoy ɗin wajen zuwan su Khalil ya Convoy ɗinsu na wajen tun zuwan su. Khalil ya samu abbansa da har ya shiga mota. Ya juya yana kallonsa ya miƙa masa CV ɗin Usman ya ƙasa da murya ya ce matar farko ba ku samu kun yi sallama da ita ba. Janar ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce ka ba ta 500,000 zan maka transfer. Khalil ya ce shi kenan. Janar na kallon envelope ɗin hannunsa ya ce wannan fa? Khalil ya ce CV ɗin da ka ce a baka. Janar ya ce ok haka ne. Daga nan ya amsa ya miƙa wa abokinsa da ke kusa da shi ya ce kar in manta da wannan please. Abokin ya amsa. Khalil ya ce Allah ya tsare. Daga haka ya juya ya koma ciki. Shi ko don saboda su Faruk bai son a wulaƙanta Umma, ya kamata ta ci darajarsu. Mahaifiyarsu ce kuma uwa ce ko ya take. Bayan haka kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta yi tsantsar da na sani da nadama a tare da ita. Duk ta yi zuru-zuru kamar ita kaɗai aka yi ma mutuwa. Hakan shi ma yana jin ba daɗi. Wajen ƙarfe 6 Mami ta ce ma Momi za su tafi, amma gobe kafin su tafi Abuja za ta shigo. Tun ranar da suka zo da yamma liƙis suke barin gidan da su Mimi su koma gidansu na nan Kano. Da safe kuma kafin ƙarfe 8 suke isowa gidan. Har dai aka yi sadakar uku yau. Cikin sanyin murya Momi ta ce, to Hajiya Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Mami ta ce amin, Allah ya ƙara miki haƙuri. Nan ta ma Inna sallama sannan ta tafi ta ma Umma da ke can wani lungu a zaune da su Kamila da ƙannenta biyu sallama. Mami ba ta bar gidan ba sai da ta ƙarasa fat ɗin Momi wajen Nihad. Ta same ta zaune tare da Anty Jamila da ke ƙara kwantar mata da hankali don ko gajiya da kukan ma ba ta yi. Mami ta fi minti 15 a ɗakin tana ba ta baki ita ma har dai Nihad ta yi mata alƙawarin ba za ta sake kukan ba kafin ta tafi su bar gidan da su Mimi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.